La'akari da yadda binciken da jami'an jandarman Nijar suka gudanar da wanda Faransa ta ce ta gudanar suka gaza gano zahirin abubuwan da suka wakana a yayin tarzomar da ta barke a garin Tera na jihar Tilaberi a ranar 27 ga watan Nuwamban 2021 ne ya sa gwamnatocin ƙasashen biyu biyan diya ga waɗanda abin ya ritsa da su, kamar yadda aka bayyana a sanarwar da gwamnatin Nijar ta fitar. Malam Halidu Saidu shine magatakardan ofishin ministan cikin gida.
Kaddara ce ta zo, kuma a matsayinmu na musulmi duka kowa ya yarda da kaddara. In ya zamanto abu zai rutsa da kai, kana wani wuri za ka tasowa ka zo don ka gamu da wannan ajalin. Lalle da gwamnati na Nijar da gwamnatin Faransa da kuma waɗanda abin ya shawa, kamar waɗanda suka rasa mutanen su ciki, ya zamanto aka samu sulhu. Rai in ya hita ya tana ba a biyan shi, amma duk abin da za a yi a roƙi mutane su yi haƙuri. Kuma alhamdulillahi da magabata na can Tera na gargajiya da iyalan waɗannan mutanen da abin ya ratsa su, da su iyalan waɗanda suka zan suka rigai mu da waɗanda suka ji ciwo, duka an zamna an yi sulhu da su, kuma sun amince bisa haka an biya diya. Kuma su a huskansu waɗanda abin ya shafa da faɗi, wannan magana ta ƙare, sun bar ma Allah komi.
Tuni dai jami'an fafutuka suka yi wa wannan batuca. Jigo a gamayyar ƙungiyoyin FSAN, Abdu Alhashi Idi, na cewa matsalar kisan matasan Tera magana ce da ta shafi tsaye da doka, ba wai batun biyan kuɗi ba.
Horon shi tana cikin ƙasashe wanda suke hutawa su ce ai an yi kama karya guri kaza, an halbe mutane ba bisa gaskiya ba. Kuma ita yaya za ta yi haka kuma a tsaya a haka? Wannan an ba da diya, diya ta iyalin wanda aka kashe da wanda aka yi. To ƙasar Nijar fa an yi bincike, binciken ya san wanda suka yi halbin, sojinan horon shi ne suka yi halbi. Ya kamata sojinan nan na horon shi da suka yi halbi a hukunta su.
Shi ma shugaban ƙungiyar Tournons La Page, Maikoul Zodi, na ganin rashin dacewar biyan diya a maimakon mai da hankali wajen ɗaukar matakan hukunta Faransawan da suka yi wannan aika-aika. Saboda haka ya ce da sake.
Waɗannan kuɗaɗen nan ko sun karɓa su, bai hana a ci gaba da bincike wanda suka aikata wannan abu a gurkan su. Ya kamata kotu ya bincika. Insha Allah mu ba mu sa bisa wannan sai mun ci gurinmu.
A ranar 27 ga watan Nuwamban da ya gabata ne matasa suka datse mashigar garin Tera a wani lokacin da ayarin motocin sojan Barkhane ke shirin ratsa garin akan hanyar su ta zuwa garin Gawo, lamarin da ya sa Faransawan buɗe wuta akan waɗannan mutane, inda a take uku daga cikinsu suka rasu, yayin da mutum 17 suka ji rauni, 10 daga cikinsu cikin mawuyacin hali. Abin da ya sa hukumomin ƙasashen biyu kaddamar da bincike, wanda kuma daga bisani aka ce ba su ba da damar gano gaskiyar lamari ba. Mafari kenan gwamnatocin ƙasashen biyu suka cimma daidaito da shugabannin al'ummar Tera akan maganar biyan diya ga iyalan waɗanda abin ya ritsa da su, ko da yake ba a bayyana adadin kuɗaɗen da aka biya ba.